To tunda mai girma Sardauna Malam Ibrahim Shekarau fitar jam'iyyar ANPP ya koma PDP, ba ne magana ba. Dalili biyu ne. Na farko, shi mai girma Rabi'u Kwankwaso, irin maganganunsa na baya sun canja, ya yi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, dole a saurari maganganunsa. Na biyu, Najeriya da Kano suna cikin haɗari. Idan muka tsaga abin, to gabaki ɗaya abin da ake so a samu don talaka ya samu sa'ida, za a samu matsala. Domin ina so mai sauraro isa ni gabaki ɗaya yanzu muna cikin haɗari. Iyamurai, tun da Peter Obi aka bai takarar shugaban ƙasa a Labour, sun daina magana IPOB, sun daina magana Biafra. Yarbawa, tun da Tinubu ya samu shugabancin takara a APC, sun daina maganar Oduduwa State, sun daina maganar araba tattalin arzikin ƙasa, dan nasu ya samu. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya sun yi kururuwa an musu Muslim Muslim ticket a APC, sun haɗa kansu, ba Iyamurai, ba Yarbawa, ba 'yan Arewa, sun magana da murya ɗaya ta ƙungiyar Kiristoci a Najeriya cewa ba su yadda ba. Yanzu ba wanda suke cikin haɗari a Najeriya irin daular Usmaniya. Dalili shine tun daga 1806, shekara 216, da Shehu Usman Dan Hodi, Allah ya kara masa yadda, ya jihadi, ba a taba kafa shugabanci ba daular Usmaniya ba. Amma a wannan karan ana nema a shugabanci babu daular Usmaniya. Kuma idan aka share mu a wannan lokacin muka tafi rami, to fito mu sai abin da Allah yi. Ya kamata mu hattara, wanda yake bacci fa ya farka, wanda yake tafiya ya tsaya, wanda yake kwance ya tashi. Arewa ta taho gabaki ɗaya, za a tattara ta. An haɗa kai da wasu kilalin 'yan Arewa, ana ba su kuɗi domin su goyi baya a hallaka mu. Idan wannan ita bi, to ɗan Arewa ya nemi abin yi. A yanzu ɗan Arewa ne fa yake shugabancin Najeriya, amma buhun shinkafa 38,000 ne. Yanzu idan ya bar hannunmu, me mafitan mu? Ɗan Arewa ne yake mulkin Najeriya, kullum sai an kashe mutum ko an mutum a hanya. In ya bar hannunmu, menene amfaninmu? A yanzu idan ka je Lagos, rate na talauci 5.4 ne in ji Bankin Duniya. Amma a Kano fa kashi 69, a Katsina kashi 50, a Jigawa kashi 83. Dan Arewa ne yake mulki. In ya bar dan Arewa, mai mafitan mu? Ina so mutane su sani, idan aka yadda abin da yake tafiya zai tafiya, to jihadin da Shehu Usman Dan yayi ya tashi a tutar badilahu, domin an cuci wanda suka rasa rai, suka rasa iyalinsu, don tabbatar da yancin wannan karni da wannan ɓangare na daular Usmaniya. Saboda haka mu abin da yake gaba mu shine maye mafitar yan Arewa, maye mafitar addinin mu, maye mafitar tattalin arzikin mu, maye mafitar zamantakewar mu. Mu yanzu ake kashewa akan hanyuka, mu yanzu ake faɗe ga iyalanmu da yan uwanmu, mu yanzu muka zama bayi, wannan muke da arziki. To idan duk ba mu kalli wannan ba, to muna cikin haɗari. Dole a tara hankali ɗaya a ceci Arewa, a ceci addininta, a ceci mutanensa, kuma a buɗe ido. Duk wanda ya zo ya ki wannan abun, to shine abin ya.